Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku littafi mai suna Wata Alƙarya, wanda Ramlat Mai Dambu ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darasin da ke cikin wannan labari. Marubuciyar ta fara labarin nata ne a ƙaramar hukumar 'Yan Leman da ke jihar Jigawa a Najeriya, inda muka jiyo ana faɗin, "To kaza an maka uwar 'ya'ya. Yau kwanaki 7 kenan da rasuwar ɗan uwana. Ki bar yaran nan a ba waɗanda za su riƙe su mana. Kin kasa kin tsare kenan uwar yara. To me kike nufi? Maza maza ki haɗa kayanki ki bar mana gida, akan wasu shigun yara mata za ki saka ma a gaba." In ji wani dattijo da ba mamaki makusanci ne a wurin matar ko kuma mamacin da ake magana a kansa. Dago kai ta yi tare da ƙura masa ido. Idan ta ce za ta fuskance su da rigima, ita ce za ta faɗi babu nauyi. Don haka gara ta fuskance shi cikin lumana. Ta ce, "Don Allah ku bar min gidan da yara na mana, ka duba mana ina zan kai su, bayan ku ba su da inda za a riƙe su." Ta faɗa cikin matsanancin kuka da tsoron abin da zai biyo baya, domin ta san ba imani ne da su ba. Zubewa ta yi a gabansa tare da cewa, "Ku yi haƙuri ku bar ni a cikin gidan nan, insha Allah ba zan nemi komai daga gare ku ba. Yanzu idan na tafi wallahi ba zan iya rayuwa cikin salama ba." Ta faɗa cikin shashshekar kuka. Murmushi yayi yana kallon har yanzu Harira tana da yarintarta, domin tana nan shar da ita kamar ba ita ce ta haifi yaran nan nata ba. Lashe baki ya yi tare da yi mata kallon ƙasa-ƙasa, sannan ya ce, "Shikenan, kar ki damu, ki zauna a nan, nan da ɗan wani lokaci zan dawo." Ya faɗa tare da bin Jamila da ido, wacce take ɗauke da bokitin ruwa. Gashi ruwa ya zuba a jikinta, ya jiƙa gaban rigarta. Ganin irin kallon da yake bin yarinyar da shi ya sa Harira yin maza ta ture yarinyar da take sauke ruwa. Ƙirjinta yana mugun bugawa. Ta ce, "Yaya Halliru, waɗannan yaran ƙaninka ne, ciki ɗaya kuka fito. Idan har kai musu wannan kallon, wane ne zai yi musu kallon rahama? Don Allah ka rufa min asiri." Cikin borin kunya ya fara faɗa tare da cewa, "Za ki yi min ƙazafi ne don na ji tausayin ki na ce ki zauna da ke da yaron naki?" Bata iya magana ba, amma kuma zuciyarta ta yi mugun nauyi. Faram-faram ya sa kai ya fita. Wani irin abu ne ya tokare mata ƙahon zuciyarta. Ta zuba wa yaranta idanu wanda dukkaninsa mata ne. Jamila ita ce babba, shekara 15, sai Rahama ita ce mai bi mata, shekara 13, sai Wasila mai shekara 10, Rabi'atul Adawiya ce mai shekara 8. Yaran dai gwanin ban sha'awa, ga su kansu a haɗe. Dukkaninsu kuka suke yi saboda yadda mahaifiyar tasu ke kuka da fuskantar ƙalubalen rayuwa a kansu. Tun rasuwar mahaifinsu take kuka, babu ranar da gari zai waye ba su ga hawaye a saman fuskarta ba. Harira Bafillatana ce, yayin da Alhaji Ishaq Canji ya kasance Bahaushe gaba da baya. Kasancewar 'yan Leman kowa ya san gari ne na 'yan canji. Harira Bafillatanar Jama'are ce, fara ce sol kamar ka taɓa jikinta jini ya fito. Wasila, Jamila, Rahama ita suka ɗauko a hasken fata, yayin da Rabi'atul Adawiyya ta kasance ta yi wani irin yanayi, ita ba za ka saka ta cikin farare ba, haka zalika ba ta cikin baƙaƙen, ba ta kama da mahaifiyarta da mahaifin nata. Wani irin yanayi ne da ita, sai dai hancinta da bakinta wanda ake cewa bakin na mahaifiyarta ce, hancin kuma na mahaifinta ne. Dogo ne har baka, dogo ne har baka, girarta a haɗe yake. Haka sajanta ya sako kamar na ɗa namiji, ba ta da kwaramniya ko hayaniya. Tunda babansu ya rasu ta ga uwarsu na kuka, ta koma gefe ta zauna, har yau bata kuma yin magana da kowa ba. Jamila da Wasila sun ɗan taso sosai, duk da akwai ratar shekaru 2 a tsakaninsu. Sai dai yanayin mutuwar mahaifin nasu ya saka komai nasu ya tsaya cak. Dama dangin uban mugaye ne, ba ƙaunar uwar tasu suke yi ba. Alhaji Isaac Bilyaminu babban matashin mai kuɗi ne kuma ɗan canji ne. Duk cikin gidansu shi kaɗai ne ya yi karatun boko mai zurfi. Allah cikin ikonsa ya nemi aiki bai samu ba. Sai gashi wani abokinsa ya dafa masa a harkar canji, inda ya ja shi suka fara tafiya Lagos. A can ne suka ƙware da aikin canjin. Allah ya buɗa masa sosai, inda shi ma bai zama mugu ba, ya buɗa wa 'yan uwansa sosai. Sai dai su ɗin mugaye ne marasa tsoron Allah, don sau biyu yana biya wa Yaya Halliru kujerar aikin hajji. Alhaji Ishaq Bilyaminu Canji shine ƙarami a cikin gidansu, Yaya Halliru shine babba, sai Gwaggwalami. Duk da iyayensu ba sa raye, amma ba su wani ja Ishaq a jikinsu ba. Da ki Allah ya ɗora masa kishin kai, shine ya mai da hankali akan karatunsa har zuwa matakin babbar diploma. Ko da ya haɗu da Harira ba su yi na'am da ita ba, domin da ya turo a kan su je nema masa aurenta, ƙire-ƙire suka nuna ba sa santa, wai ya yi haƙuri akwai 'yan mata a cikin zuri'arsu. Badamasi ne ya gaya musu.
Gwaggwalami ita ma bata ɓoye masa rashin jin daɗin ta ba, domin akwai ƙanwar mijinta da za ta haɗa shi da ita, amma ya tsallake. Ba komai yasa suke hakan ba sai dan kawai su ci arzikin da yake da shi. Sai dai Allah ya riga da yayi nasa tsarin, domin yana haɗuwa da 'yar fulanin Jama'are, Alhaji Ishaq ya susuce. Kafin su tafi sai da ya biya su, domin ba su fito sun nuna masa haka ba, amma daga yadda suka yi masa magana ya fahimci ba za su yi masa komai ba sai ya biya su. Don haka ya ba su kuɗi masu yawa suka tafi Jama'are nema masa auren Harira. Har zuwa lokacin auren sun kwashi rabonsa a jikinsa sosai, amma haka bai dame shi ba. Bayan auren ne ya ɗauki matarsa da ta kasance mara yawan magana, duk abin da suka yi mata sai dai ya bata haƙuri kawai, domin shi ma ba yawan magana ne da shi ba. Lokacin da ta haifi Jamila sun yi matuƙar gigita mata lissafi kamar za su rabu da Alhaji Ishaq, amma Allah ya nufa suka ci gaba da zama. A lokacin da ya ga tashin hankalin yayi yawa ne ya maida ita 'yan leman inda yake zaune. Ita kuwa da ta ga babu matsi balle takura ta shiga yin sana'arta. Allah da ikonsa sai gashi Ubangiji ya dafa mata. Shekarar Jamila 1.5 suka tafi aikin hajji da yarinyar da yayyansa guda biyu, Naira da kuma Gwaggwalami wacce sunanta Halime. A tafiyar ma sai da Harira ta sha kuka, sun tsangwame ta sosai tare da ‘yarta, shi kuwa yana gurin maza bai san me ke faruwa ba. Har aka gama aikin hajji ba su haɗu ya kai sau uku ba, domin ko zuwa ya duba ‘yar shi nan za su shiga yin ƙananun maganganu, wai ya auri ‘yar Bauchi ta mallake shi. Wannan abin ne ya sa shi janye jikinsa har suka dawo gida kafin suka samu sauƙin wannan al'amari. Bayan dawowarsu da shekara ɗaya ta samu cikin Rahama, farin ciki a gurin Alhaji Ishaq Canji babu magana. Har lokacin haihuwar ya zo inda ta sami ‘yarta mace aka saka mata suna Rahama, domin ranar da aka haifi yarinyar ya yi wani katon mahaukacin canji inda ya samu nasa kasan kusan maƙudan kuɗi ne kamar hauka. Kai tsaye ya ce, Allah idan ta sanadin yara mata zan samu aljanna, ya Allah ka ƙaro min masu albarka irin su. Allah kuma ya saka masa albarka domin yana samu kuma ya ɗauki soyayyar duniyan nan ya ɗora akan yaran nasa mata. Shekarar Rahama 2 aka haifi Wasila. Wayyo Allah, a wannan shekarar ne Ubangiji ya kuma ninka masa samunsa, sai dai bai yi sa'ar 'yan uwa ba domin ba su da burin da ya wuce su hana shi zaman lafiya da iyalansa. Duk da sana'ar canji kowa ya san sana'a ce ta kasada, amma Allah ya dafa masa ta kowace fuska. Wasila tana da shekara 2, Allah ya kuma bawa Harira cikin Rabi'atul Adawiyya. Yarinya ce mai tsananin haƙuri da shiru-shiru, ba ta da magana, ba ta da hayaniya. Tun daga kanta Harira ba ta kuma samun ciki ba, hakan ba ƙaramin ɗaga musu hankali yayi ba, musamman ita, domin Alhaji Ishaq Canji bai damu ba. Yara mata sun ishe shi. Lokaci guda aka saka Jamila da Rahama a makaranta. Yaran suka taso da ƙwazo da ƙoƙari ta kowane fuska na rayuwa. Shekarar su 3 aka saka Wasila da Rabi'atu. Gashi abin burgewa suna tausayin junansu, suna ƙoƙarin kyautatawa junansu. Idan ɗaya bai da lafiya to dukkaninsu suke komawa marasa lafiya har sai ɗayan ya warke. Haka suka taso. Jamila tana SS1 yayin da Rahama take JSS3, Wasila tana primary 6, Rabi'atu tana primary 4, kuma dukkaninsu makarantar kuɗi suke yi, boko da Islamiyya. Alhaji Ishaq Canji ya samu matsala ne da wasu kuɗaɗensa da ya zuba ya yi wa wani baturen Ingila canji. Cikin tsautsayi sai baturen ya tafi ba tare da ya biya shi kuɗinsa ba, kuma wani abin tashin hankalin kuɗin har da na wasu abokanansa. Duk da ya yi musu bayanin abin da ya faru domin nasa kuɗin ya ninninka nasa sau 5, amma mutanen nan suka ƙi yarda. Daman sun jima suna baƙin ciki da samunsa, kawai suka maka shi a kotu. Wannan shine mafarin ƙaddarar Harira. Duk yadda suka so a dakatar da shari'ar abin ya ci tura, domin kuwa sai da suka sayar da komai nasu aka biya su kuɗinsu, amma da ke sun shirya sharri ba su kalla abin ba, kawai burinsu a rushe shi a gidan kaso. Bakin cikin wannan yanayin da suka shiga babu iyaka, haka suka tasa ƙeyarsa aka kai shi gidan kaso inda zai yi wata 3. Bakin ciki da kewar iyalinsa ya sa shi kasa yin wani abu a can har ya fara rashin lafiya a tsatsaye. A ɓangaren Harira rayuwa bata zo musu da sauƙi ba, domin daga ita har yaranta sun shiga cikin tasku. Domin sai da ta kai sun koma da ƙayyawa. A nan ne ta fara suyar ƙosai da ke tana da zuciya tana ƙosai da koko ita da yaran nata. Sai gashi sun rayu da shi suke riƙe kansu. Babban burinta bai wuce mijinta ya fito ba, babu wani taimako daga 'yan uwansa. Hasali ma tunda abin ya faru suka janye jikinsu. Ya sha gaya mata yana da kadarori a wurin 'yan uwansa. Sai gashi lokacin da ta je yaya Hallir da Badamasi suka nuna babu ko tsinke a wurinsu. Haka suka riƙe kansu domin ba dan wannan gidan da suke da shi ba to da asirin ya tonu. Jama'ar ta je tare da kokawa 'yan uwanta halin da take ciki, suka ce za su haɗa kuɗi. Ta ce a'a, kuɗi zai ƙare, gara su haɗa mata kayan sana'a su ma su huta da tunanin za ta sake dawowa.
Ko inji ne a saya mata, ko da kuwa na hannu ne. Sun san lokacin da take da shi, idan suka je mata babu makawa sai ka san ka je gidanta. Don haka suka bata buhun wake, rabin buhun gero, masara da shinkafa, sai sabuwar injin markaɗe tare da ƙaramin galan na manja da man gyaɗa. Sannan suka dunkula mata ₦30,000 suka bata. Naka sai naka, daɗin zama sai bare, in ji Bahaushe. Haka ta dawo gida, dama bata tafi da yaranta ba. Tunda ta dawo aka kira mai haɗa injin ya saita mata shi, ta fara aikin markaɗe. Maƙotansu na kusa da na nesa haka suke kawowa har wurinta. Wata 3 na cika aka kawo mata Alhaji Ishak canji babu lafiya. In kuɗin hannunta da za ta saka yaransa a makaranta duk ya ƙare. Haka ta tsaya a kansa babu taimakawar danginsa. Allah ya sa yaranta masu zuciya ne, su ne suka tsaya akan abin da take yi, suna kula da komai. Da yake ya ƙi yarda a tafi asibiti a bar yara a gida, ko sun je Dutse ganin likita ba sa kwana suke dawowa. Zuciyarsa ta taɓu sosai, bakin cikin abin da aka yi masa na tozarta shi, ga 'yan uwansa sun guje shi, matar da ba sa ƙauna ita ce a jikinsa. Haka ya ci gaba da ganin takaici, sai dai idan ya zauna da ita yana yawan gaya mata cewa idan haƙƙina ne Allah sai ya ninninka min su. Ko ban mora ba yarana za su mora, idan kuma ba haƙƙina ba ne Allah ya baku za ku dogara da shi. A cikin yarjejeniyar da muka yi na saka sunan yarana, ke ce wakiliyarsu. Allah kana gani na bar maka komai a hannunka. Ya Allah iyalina, ya Allah ka jibanci al'amarinsu, ya Allah na bauta wa zumunci, Allah ka jibanci al'amarin iyalina. Wannan shine addu'arsa a kullum. Idan ya dubi yaransa ba sa zuwa makaranta, sun koma kamar marasa galihu. Haka yake kallon su, zuciyarsa yana ƙuna. A hankali rayuwa take tafiya. Watansa 5 da barin gidan yari Allah ya karɓa abinsa. Tun a jinyarsa hallar da Baba Badamasi ba su zo ba, sai yanzu ne da ya rasu nan suka sako Harira a gaba na lallai sai ta gaya musu inda ya ajiye sauran takardunsa. Dama kamar ya sani da abokinsa Alhaji Lawan Ɗanbatta ya zo ya mika masa takardun yana faɗin gashi nan kai ne silar zamana wani abu, wannan takardar yarjejeniyar mu ce akan canji. Alhaji Lawan Ɗanbatta, ƴan uwana za su nemi Harira kuma za ta ba su, ni kuma bana son haka, dan Allah gashi ka ajiye wannan a wurinka domin na saka sunanka da adireshinka. Ko ba su sami iyalina ba kai ka san inda za ka same su, don Allah ka riƙe amana. Sun yi haka da kwanaki 2 domin Alhaji Lawan Ɗanbatta ya zo har da ƙayyawa. Bayan tafiyarsa ne ya samu labarin rasuwar aminin nasa. Bai yarda ya zo a lokacin ba domin ya san danginsa suna tare da Harira, kuma ya san idan ya zo za su iya matsawa rayuwarta da na yaranta, tunda ya san komai a kansu tun ɗan uwansu yana raye. To wannan shine mafarin labarin. A hankali ta ya fito yaranta da sauri suka zo jikinta. Su ma suna kuka tare da jin kamar su cire mata damuwar da yake damunta. Tun addu'ar uku ƴan uwanta suka so tafiya da ita, amma ta ce ba za ta bi su ba domin yaranta. Wannan dalilin ne yasa suka tafi da safe bayan an yi addu'ar bakwai. Rabi'atul Adawiya ce ta ce Ammi ki daina kuka kin ji? Sake rungume ta tayi tare da jin kamar ta ɓoye yaranta domin gani take yi kamar kowane lokaci rayuwarsu tana fuskantar barazanar rayuwa. Haka ta saka su a cikin jikinta kamar dai yadda kaza take sanya 'ya'yanta a jikinta. Jamila da Ramla suka shiga kicin suka ɗumama musu abincin da aka rage na sadakar bakwai ɗan safe ta zubo musu tare da kawo musu ɗakin su. Rabi'atu tana jikin uwar kamar za ta koma cikinta. Wani irin shakuwa ce take sake shiga tsakaninsu irin na uwa da ɗa. Abin tausayi sai ta yi kamar za ta yi kuka sai kuma ta ci gaba da ajiyar zuciya. Kalanta Harira ta yi cikin tsananin damuwa ta ce, Adawiya, me ke damin ki ne? Ta ce Amina babu, ina son na yi kuka ne. Ta faɗa tare da kallon mahaifiyar tata. Jamila ta ce kuka kuma da wuya? Ta ce eh yaya Jamila. Ta faɗa tare da ɗaura kanta a jikin amminsu. Shafa kanta ammi ta yi cikin wani irin tausayin yaran. Boye kukanta ta yi tare da rarrashin su har suka ci abincin sannan suka zauna mata. Kamar ba za ta bar su tafi ɗakin su ba. Haka ta bi su har ɗakin nasu ta yi musu addu'a sannan ta dawo nata. Bata iya barci ba. Alwala ta shiga ta yi ta fito ta fara na falfali har wurin ƙarfe 1 na dare tana zaune kuka take yi kawai. Idan ta tuna shikenan mijinta ya tafi ya barta da yaran su sai ta ji zuciyarta ta yi mata wani irin nauyi tare da jin wani irin abu na yi mata yawo a kanta. Kishin gida ta yi sai a lokacin ne wani irin nannoyan bacci ya fara fusgarta. Kamar a mafarki ta ji an duro cikin gidan, buɗe idanuwanta ta yi tare da kallon ƙofar ɗakinta. Yaranta ta fara tunowa, tana ji aka nufi ɗakin yaran nata tare da jin motsi an buɗe ƙofar a tsorace ta miƙe zambar. Wannan wace irin masifa ce? Ihun yaranta ta ji da mugun ƙarfi, don haka ta shiga ƙoƙarin fitowa tare da buɗe ƙofar ɗakin nata. Daidai fitowar wani mutumi ya arta a guje ya haye katangar gidan ya darga ɗakin yaran ta shiga ta same su a dunkule sun rungume junansu suna wani irin kuka. Rufe ƙofar ta yi ta zauna a jikin ƙofar tana wani irin kuka wanda yake taso mata tun daga ƙasan zuciyarta tana faɗin Me na aikata da ake son kashe ni da rayuwata? Me na aikata haka da zafi da ba za a bar ni ba? Ta faɗa da mugun ƙarfi kamar ba dare ba. Rarrafawa ta yi gaban yaranta suka faɗa jikinta suna ƙanƙame ta suna faɗin, "Amminmu, ki dawo cikinmu dan Allah." Rungume su ta yi cikin matsanancin kuka tana ƙara jin wani irin damuwa na ƙara ninka birnin zuciyarta. Ta yaya za ta zauna tana ganin yaranta cikin wannan yanayin? Rayuwarta bai da amfani matuƙar ba za ta ba wa yaranta kariya daga dukkan sharrin mai sharri ba. Ta ce, "Ku zo mu je ɗakina." Haka suka kankame ta tana ɗauke da Rabi'atu har zuwa ɗakinta. Tana rufe ƙofar ta saka su a gaba, kowa ya yi alwala tare da gabatar da sallar nafila har zuwa asuba suna zaune. Kallon su ta yi tare da cewa, "Ku kwanta, idan asuba ta yi zan tashe ku." Da sauri Ramla da Wasila suka kwanta, sai Jamila da Rabi'atu da suke kallon ammin nasu suka ce, "Amminmu, wanda ya shigo gidan nan wane ne?" Komawa jikin amminsu Jamila ta yi tare da saka kuka ta ce, "Amminmu, yana shigowa sunana ya kira yana faɗin nima na." Sake kankame mahaifiyar ta ta yi cikin kuka. Cikin tsananin damuwa ta kuma rungume yaran nata tana jin tsoron kar su kuma fuskantar wata damuwar bayan wanda suke ciki. Amminmu ɗaura hannu ta ya bakinta tare da cewa, "Ba kowane magana ake amayar da ita ba, domin akwai wanda idan aka amayar da ita wani reshen ce za ta kuma karyewa. Mu ci gaba da addu'a kawai." Ta faɗi hakan ne domin ta dakatar da su daga abin da za su faɗa ko su tambaya, wanda ta yi imani da Allah da mijinta yana raye babu wanda ya isa ya shigo musu cikin gida a daidai wannan lokacin. Lallai ta yarda mutuwa mai tonon asiri ce, yau da Alhaji yana raye babu wanda zai ci zarafinsa haka, don haka ta shiga rarrashin yaranta har aka yi sallar asuba tana zaune, tashin su ta yi suka yi sallah bayan sun sake yin alwala. Kwanciya suka yi tare da jan babban bargonta ta lulluɓe su, sannan ta dawo kan abin sallah. Jin ana buga ƙofar gidansu ne yasa ta miƙe. Akan kunnen Rabi'atu da sauri ta bi bayanta suka fita tare. Ta ce, "Mama na, ba za ki kwanta ba?" Limshe idanunta ta yi masu ɗauke da zarazaran eyelashes masu kyau, sannan ta ware idanuwanta akan amminsu tana mai marmasa mata. Kyawawan haƙoranta masu matuƙar kyau suka bayyana akan fuskarta. Ta ce, "Ba na jin barci, idan za ki yi amminmu sai mu yi tare." Ya Allah, haka ta furta a ƙasan zuciyarta, tana son yaranta sosai amma ba za ta iya bayyana yadda take jin adawiya a cikin ruhinta ba. Ƙwalla ne ya cika mata ƙwayar idanuwanta, ta isa bakin ƙofar ta buɗe saboda jin hayaniyar da ake yi a ƙofar gidan nasu. A hankali ta buɗe, dattawan unguwar ta gani, don haka ta yi baya kaɗan ta ce, "Barkanku da asuba." "Barka dai maman Jamila, ya ƙarin haƙuri, Allah ya ji kansa ya sa mutuwa hutu ce a gare shi." Ta ce, "Amin ya Allah ya kyautata namu bayan nasu." Baki ɗaya suka amsa da amin. Suka ce, "Dama jiya wajen ƙarfe 1 zuwa 2 mun ji ihun yaran nan muka ce to lafiya." Sun koyar da kai ta yi tana girgiza kai tare da cewa, "Wani ne da ba mu san shi ba, amma Allah ya san shi, shine ya shiga ɗakin su Rabi'atu yana neman yayarsu." Wani daga jikinsu ya ce, "Malam Liman, ka ji ba? Ka ji abin da na gaya maka ko? Wallahi sai mun tozarta dukkan wanda zai bata mana suna a cikin unguwar nan. Jiya jiya aka yi addu'ar bakwai na mai gidan nan fa." Wanda dattijo ne yake maganar a fusace. Sannan wani ya ce, "Ku yi haƙuri kun ji, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Zan saka su Ammar da Gali su dinga kewayawa. Idan kuma kina buƙatar saka 'yan haya, tun da gidan akwai manyan ɗakuna, sai na kama ɗakuna biyu a cikin gidan nan, domin idan akwai namiji a cikin nan wasu za su ji shagar shigo miki. Ammar zai yi aure, ba wai ba ni da ɗaki ba ne. Kawai dai ina son na samu wanda zai tsaya wa yaran a matsayin wansu ne. Ya kuka gani, tunda sauran wata 2 bikinsa, sai kawai su dawo nan gidan. Gali ma yana da matarsa. Idan suka zama biyu dole motsinsu zai rage wasu abubuwan. Ko ya kuka gani?" Wani ya ce, "Eh to, yanzu tana cikin kwanakin takaba, me mata uzuri nan da ranar da za su cika kwanaki 40." Ta ce, "Duk abin da kuka yanke ɗaya ne, na ba ku wuƙa da nama a hannunku." Suka ce, "To shikenan, Allah ya sa a dace. Ubangiji ya kiyaye gaba." Suka yi mata addu'a sannan suka wuce. Rufe ƙofar ta yi tana kallon Rabi'atu ta ce, "Mu je a kwanta, wannan idanun naki yana buƙatar bacci." Murmushi ta yi tare da damƙe hannuwan amman nasu suka shiga cikin gidan tare da gyara kwanciyarsu. Rabi'atu ta shige jikin ammansu tana murmushin jin daɗi. Ga ta ga ammansu, gyara mata kwanciya ta yi suka fara barci. Bude idanu Rabi'atu ta yi tana kallon amman nasu wacce ta faɗa sosai. Ƙwalla ne ya cika mata idanunta. Sai yaushe ne amman nasu za ta daina kuka? Amminsu ta ce, "Kwanta ki barci kin ji." Ƙara shigewa jikinta Rabi'atu ta yi tare da jin kamar za a ƙwace mata ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.